Ina ganin cewa wannan shine lokaci mafi dacewa da Alhaji Atiku Abubakar kan iya kama kan karagar mulkin shugaban ƙasa, sannan kuma ya haye ta a wannan zaɓe. Da me zai amfani ne? Zai amfani a matsayin cewa me zai da tallafin man fetur ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya cire. Amma dai tuni cacar baki ta ɓalle tsakanin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan neman takarar shugaban ƙasa, sannan ɗan jam'iyyar ADC. Wanda za mu iya bayyana cewa dai tuni Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya cewa zai da masa tallafin man fetur da za ya kuma kan karagar mulkin shi. Sai dai tuni Baba Bola Ahmed Tinubu bai fashe da bakin shi ba, ya fito ya bayyana cewa kalaman Atiku na nuna jahilcin fahimtar shugabanci da fannin tattalin arziki na Najeriya gaba ɗaya. Wannan su ne wanda kalaman da Bola Ahmed Tinubu ya amfani da su domin ya ga cewa ya against ɗin Alhaji Atiku Abubakar. Saboda a halin yanzu a cikin 'yan Najeriya kaso 100 za mu iya bayyana cewa Alhaji Atiku Abubakar ya kama mind ɗin mutane kusan kimanin kaso 60 zuwa 70. Ta yadda mutane sun fara tunanin cewa ya dai kamata su koma ga Alhaji Atiku Abubakar domin su kakkaɗa mai ƙuri'unsu, sannan mai musu tattalin arzikinsu yadda yake kamar na da, yadda ake da sauƙin rayuwa a Najeriya, kayan masarufi na da sauƙi, sannan still man fetur na da sauƙi, transport na da sauƙi, komai na rayuwa yana da sauƙi. Amma hawan Baba Bola Ahmed Tinubu ya rikita komai. Tabbas idan har Baba Bola Ahmed Tinubu bai wasa ba, wannan zai kasance shine lokaci na ƙarshe akan wannan karagar mulki da zai kasance nan da wata 4. Dole ne ya fito da hanyar da zai iya jawo hankalin 'yan Najeriya, domin yanzu lokacin biyan buƙata ne, ba lokacin tirsasawa ba da kuma ƙin jin biyan buƙatar mutane da kuma ƙin jin koken mutane da abin da suke nema a cikin rayuwarsu. Wannan lokaci ne wanda Baba Bola Ahmed Tinubu dole ne ya saurari 'yan Najeriya idan har yana son koma kan karagar mulkin shi, domin Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauko hanyar da zai iya lashe wannan zaɓe ta shekara ta 2027 wanda muke shirin shiga nan da wata 4 cikakku masu zuwa, wanda dai tuni INEC ta buɗe dukkanin ilahirin hanyar da kowa zai fara kamfen ɗin shi cikin lumana ba tare da hayaniya ba ko kuma dai rigima. Wanda za mu iya bayyana cewa mutane da dama, arewa, kudanci, ko ina na Najeriya an ɗauka Alhaji Atiku Abubakar zai tara tallafin man fetur, don haka shi ne wanda zan kaɗa mai ƙuri'ata domin samun sauƙin rayuwa da kuma samun ingantacciyar rayuwa, ba kamar yanzu ba yanda matasa ke barin garuruwa saboda inganta rayuwarsu, ma'aikata kan ajiye motocinsu, masu private ma suna ajiye motocinsu saboda tsadar man fetur. Ya same shi a 300 amma ya maida shi 1,300, ya maida abubuwa da dama sun kasance abu ne masu wahala ga rayuwar 'yan Najeriya. Hakan ne yasa 'yan ƙasar ke ganin cewa sauya shi shine mafi sauƙi, sa'annan wanda ya musu alƙawarin da suke tsammanin cewa zai iya cikawa shine wanda za su mayar akan wannan karaga, domin sun gwada shi sannan ba su ji da daɗi ba, babu lallai su ƙara gwada Baba Bola Ahmed Tinubu. Dole ne ya nemo hanyar da zai jawo hankalin 'yan Najeriya a wannan zaɓe ke zuwa.